Sako ga jama'an Kano, jama'an Kano, zan faɗa ranan 11 ga watan 3 2023, kowa ya fito ya zaɓi Abba Gida Gida. Shi ko wannan akwai dalilin da yasa neman wannan magana. Kuma kamar ɗazu, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ɗan NNPP ɗaya da ya ce da ya ban ko kwabo, ko ya kira ni ya ce in tallata Abba, ko kuma ya mun wani alkawari. Amma dai kamar yadda professor ya faɗa cewa idan an ga cancanta a faɗa, illar shine ka anshi wani abu. Duk wanda zai ce maka ka zaɓuwa ne ya rantse ba a bashi wani abu a duhu ba, to wallahi azimi na rantse. Amma wasu dalilai ne yasa nake cewa a Kano ayi Abba Gida Gida. Muna roƙon mutanen Kano ku fito ƙwanku da kwarkwatanku ranan zaɓe ku yi Abba Gida Gida, kuma ku kiyaye fitina. An yi samu fitintunu, an samu wasu sun je sun ƙona mutane da rayukansu. Dan Allah ku yi siyasa mai tsafta. Dan Allah kar wanda ya yarda ya zubar da jinin wani dan wani ya samu mulki. Dan Allah kar ku kashe kowa, kar ku ji ma kowa ciwo, amma ku yi zaɓe mai tsafta, kuma ku zaɓi Abba Gida Gida, wanda wasu dalilai nawa da na ƴan uwana Tijjanawa da na al'ummar jihar Kano waɗanda aka yi wa laifuka ba iyaka, sai yanzu da zaɓe ya zo aka fiddo wani aka ce zai ɗora daga inda wancan ya tsaya, ake nema a yaudari al'ummar Kano. To ku tabbata ba ku yaudaru ba. Wannan mutumin da ya yi mulki ya ƙare, ya san cewa yawa Kanawa laifi, ba wa Tijjanawa kawai ba, ya san cewa yawa Kanawa laifi. Da zan kutsa kaina a cikin wannan maganar, to zan faɗo abubuwan da ƙalla ma ka samu bakane ɗin da bai ji an taɓa shi ba, sai ba Tijjani kawai ba. So da haka yi ƙoƙari duk wanda ya zo ce zai ɗora daga inda wancan mutumin ya tsaya, ku ce ba ku yadda ba, ku ce ba ku yadda ba. Ku nuna masa daman fa ba halattacciyar gwamnati ba ce, kwacenta aka yi fa. Ku nuna masa kwacen daman ko duk abin da kwacen shi aka yi ba lallai ya zama halattacce ba, balle kuma mutane su ji daɗin shi. Gwamnatin sata ce. So wannan shine abin da muke faɗa wa mutanen Kano, musamman ga yauna akan abin da na faɗa wa mutanen Taraba. Wassalamu alaikum wa.